بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, jaddada godiya muke yi ga Allah mai baiwa da ya sake mana baiwar haɗuwa a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci, masallacin na Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba, kuma a wannan safiya ta Talata, wato 8 ga watan Safar, shekara 1446, wanda ya daidai da nawa ga 13 ga watan 8, miladiya 2024. Allah ya ƙaddara haɗuwarmu a darasi na 28 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa dangane da tarihin magabata, musamman sahabbai, kuma ƙarƙashin jagorancin wannan littafi na Suwarun min Hayati Sahaba. Muna addu'a da farko mawallafi wannan littafi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi aikin shi. Mu da muke bin darussan, Allah ka ba mu ikon aiki da su, kuma ka nuna mana ladar wannan ayyuka na alkhairi a cikin mizanin ayyukanmu. Ina jin darasin da ya gabata mun yi ƙarshen tarihin sahabi Abdullahi ibn Jahashin, kamar yadda malam ya kawo a cikin wannan littafi. Mun ji irin yadda rayuwa ta gudana da yadda ta ƙare. Muna fatar Allah ya mana arzikin ƙarewa a cikin wannan addinin Musulunci. To shi wannan sahabi na yau, alkunya shi Abu Ubaida bin al-Jarrah. Wannan ita ce alkunyar shi, Abu Ubaida. Larabawa suna da wannan tun asali, bayan sunan yanka ga mutum, to sai a yi mashi alkunya. Ina jin mu ma mun aro wannan ko? Alhamdulillahi, da yawa yanzu kana ji a cikin gidaje, masu gidajen ana kiransu da alkunya, maman wane ko maman wance, ko baban wane ko baban wance. To amma asalin sunan shi Amir, shi asalin sunan shi Amir bin Abdullah bin al-Jarrah, wannan shi a sunan shi. Mun al'adanci marubucinmu duk sadda zai fara tarihin wani daga cikin magabata, sahabi ko tabi'i, sai ya fara da taken yabo na abokan zama. Wannan da shi ake jarabawa, ko ba haka ba? Abokan hudda, makwabta da kake gani suna da matsayi gare ka, saboda yabonsu mala'iku suna ɗauka ta har wurin Allah. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Yadda suke ɗauka sukar da sun kai ma har wurin Allah, su kai ta wurin Allah. In makwabtanka na kuka da kai, wallahi wannan kuka mala'iku na kai shi wurin Allah. In abokan zamanka na yaba ma, wannan yabon wallahi mala'iku na kai shi wurin Allah.
Ba haka ta faru ba, an wuce da mamaci, amma duk inda aka gita annabin rahama ya ji ana cewa kai yau kan an yi rashi garin nan, wani mutumin kirki na Allah, mutumin kaza. Manzo Allah ce waje bare ce wannan yabo da kuka yi mai ta tabbata, aljanna ta tabbata gare shi. Dama shi Allah ke so ya jiya. To shi yasa marubucin mu yake ƙoƙarin ya ƙulla alaka da duk sahabi ko tabi'in da zai baka tarihi da abokan zama ne, wai me suke faɗi game da shi. To nan ɗungurungun aka yi, da zai zo da wannan sai ya zo da wani irin yabo da an kawa wannan sahabi, kuma wanda ya yaban ɗungurungun annabin rahama ne. Kaga ai ta ƙare ko? Annabi ne da kai ne. Yake cewa li kulli ummatin aminun wa aminu hazihi al-umma Abu Ubaida. Annabin rahama ya zamna da Abu Ubaida, ya kalli Abu Ubaida, ya dube shi da kyau, ya ce kai, bari ku jiya, kowace al'umma tana da aminu, amintaccenta, wanda ko ba ka ƙamnatai wallahi kana iya bashi ajiya, ko ba a samu haka nan. Kaga iyaka amini kenan, ba ka so ne ba ka ƙaunatai, amma in ka tashi tahiya lalura ta kama za ka bar wani abu, kana iya cewa don Allah akai mawane ya aje mu, don ka san amini ne. Sai ce to bari in ba ku labari, wa aminu hazihi al'umma Abu Ubaida. Ni al'ummata, to Allah ku kalli wannan, ni al'ummata in ji annabi fa, ya ce amininta shine Abu Ubaida. Jama'a shaida ta tabbata ko bata tabbata ba? An kare. Annabin rahama mafificin halitta shine ke ba da wannan shaida ga wannan sahabi. Kana wadi alwajh. Malai ce to kaga Abu Ubaidan nan, bari in fara ma da sifofi ne don ka suranta shi cikin zuciyarka. Yace na farko wadi alwajh, mutum ne mai kyallin huska, yana da hasken huska. Bahiyyar ɗal'a, kana haɗuwa da shi sa ka ga akwai kwarjini tare da shi. Ka san akwai wanda a haka nan kwarjini ne sai ya kama ka. Sai dai na hilal jismi, baya da ƙiba. Ɗawilal kama, dogo ne, ka san ba a cika dogo mai ƙiba ba. Khafifal aridaini, yana da sassabcin faɗin jiki. Sai dai tartahul ainu limar'a, duk sadda ido ya ga Abu Ubaida to sai ijiyar ta ji daɗin ganin mutum. Wa ta'nasun nafsu lil duk rayuwar da ta haɗu da Abu Ubaida, ko mota kuka shiga tare, to sai ka ji kana natsi lallai abokin tahiyarka ka natsu da shi. Akwai wanda haɗuwa ɗaya kuka da shi, Allah dai ya raba mana mutumin ga lahiya, ni dai ba, sai ka ji zuciyarka ba ta yadda ba. Allah dai ya raba mu lafiya. To shi da ka haɗu da shi za ka ji zuciyarka ta natsu da shi. Wa yatma'innu ilaihi alfu'ad, zuciya tana cike da natsuwa da Abu Ubaida. Ko ka san shi ko baka san shi ba, ka haɗu da shi haka za ka ji zuciyarka ta gamsu da shi. Banda wannan, wa kana ila zalika raqiqal hashiya, ƙari duk ga abin da muka faɗa kuma, Abu Ubaida ya kasance latifa suhba, mai daɗin zama, shine raqiqal hashiya. Latifa suhba, mutum ne mai daɗin zama. Jammat tawadu, ga yawan tawadu. Kasan ba abin da ke ƙawata mutum irin tawadu.
Girman kai shi ko ya fi komi nakasa ɗan adam. Allah ya raba mu da girman kai. Ba abin da ke ƙawata ɗan adam irin tawadu. Duk ku diba ku gani, duk abin da zaka ba mutane in kana yi masa girman kai, don Allah kana kai kana ƙarshe mai kyau da su? Wallahi ba ka ƙarshe mai kyau da su. Shadidal haya, kuma mutum ne mai tsananin kumiya. Ka ji da yadda aka tara ɗabi'u wayanda muka rasa, ko ba haka? Mai tsananin kumiya. Lakinnahu kana iza hazaba al'amru wa jadda jiddu yagdu ka annahu laysu adiya. Da yanzu ba mun haɗa ma halaye ba, to ba banza za ka sha ba. Idan ta kama, iza hazaba al'amru, ko in al'amari yayi tsanani, wa jaddal jiddu, ana so a gwada bajinta da ƙoƙari, ko ba haka ba? In aka zo fage, to duk halayen nan na amana, ko ba haka ba, da daɗin zama da sassabci da menene da kajiya, wallahi in ta kama ka, ya gado ka annahu laysa adiya, sai ka ce zaki ne, kuma zakin da zai kai hari. Kila ana ganewa. Zaman ka mutumin kirki mai kyakkyawan hali kuma ba zai hana in ta kama ka zama sadauki ba, bal ma haka ake so, ko ba haka ba? Ya ce to haka yake. In ka ce zama lafiya, to ka samu iyakar zama lafiya. In kuma ka zo da akasin haka, to Allah kai za ka kwashi ɗan kashi, kai za ka kwashi ɗan kashi. Ashe kenan ana gwada mana musulmi bai kamata ya zamo wanda za a wa cin kashi ba, ko ba haka ba? Yana tashi tsaye ne tare da halaye ne masu kyau da ɗabi'u ne nagari, ba za su sa ya kwanta ana yi mai cin kashi ba. Kamar yadda muke ƙasar nan, ko ba haka muke ba? Haka muke. Bal ma fa huwa yushbihu nasla sayfi raunaqan wa baha'an. Kwatancin da zan yi ma da wannan bawan Allah don ka gane, kamar takobi ne zararre, ƙarfen in an zare shi ba kana ganin wanda yake ba, walƙiya yake yi yana ban shawa, ko ba haka ba? To haka Abu Ubaida yake ban shawa wajen hali da nagarta da ɗabi'a da zamantakewa. Kuma a lokaci guda wannan takobin da ke ban shawa in kana kallo ba shi ne ke fidda wuya ba, shi ne wai baka shawa ɗazu, kuma yanzu ga kai nan ƙasa shi ne ya yi shi. To haka Abu Ubaida yake. Wa ya hakihi hiddatan wa mada'an, in ta kama kuma har yanzu kamar takobin yake wajen kaifi da zartawa. Kila abin ya hito hili aigo kyawun hali da nagarta, alhamdulillahi. Kuma in ta kama kana gane namiji ka taɓa. Zalikum huwa aminu ummati Muhammadin Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah al-Fihari. Yace duk labarin nan da nake baku, ina baku labarin aminu ummati Muhammad, amintacce al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma da shaida Annabi Muhammad, shine Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah al-Fihri al-Qurashi, ɗan ƙabilar Fihar ne, ba Quraishi ne. Al-Mukanna bi Abi Ubaida, ana yi mashi alkunya Abu Ubaida. Kahin mu ce komai, bari mu zo ga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda da Abdullahi da mahaifin shi Umar.
Mu ji irin yadda ya siffanta wannan sahabi Abu Ubaida da kai ne. Ya ce, Thalathatun min Quraishin asbahun nasi wujuhan. Akwai wasu mutum uku a cikin Qurayshawa sun fi kowa ƙwarjini a fuska. Su uku ne. Wa ahsanuha akhlaqan. Duk wanda aka ce mabi Quraishi bai kai su hali mai kyau ba, su uku ne. Wa athbatuha haya'an. Duk yadda ake danganta Qurayshawa da kumiya ko? To akwai mutum uku da babu wanda ya kume su a cikin duk Qurayshawa. In haddathuka lam yakdhibuka. Saboda su in za su kwana suna baka labari ba su ƙarya, ba su ƙarya. Wa in haddathtahum lam yukadhibuka. Kuma in kana ba su labari ko ba su ƙaryata ka. Wannan ɗabi'a ce ta mai kumiya mai mutunci, bai san ya ci mutuncin mai wani. So da yawa wani zai zo yana baka labari, kai da kanka ka san labarin ba gaskiya ba ne, amma sai ka bashi kunnen ka saboda me? Kar ka tozarta shi. Ya ce ko ka ba su labarin ƙarya ba su ƙaryata ka. To ka je ka ba wani labarin ƙarya, kana hara ce ka ƙarya haka, abin nan ba haka ne yake ba. To su ba su haka nan. Su uku ne. Da Abdullahi Ibn Umar ya tashi lissafa su, sai ce akwai Abubakar As-Siddiq, ɗaya kenan ko? Ce akwai Uthman bin Affan, an samu biyu ko? To shi na ukun ai da ma an san shi, Abu Ubaida ne. Ya ce su uku ne Ƙuraishawa, duk hali dai mai kyau in ana magana ba kamar su, in ana magana kumiya ba kamar su. Kaga ashe ya shigo kenan. Kana Abu Ubaida min as-sabiqin al-awwalin ila al-islam. Wannan sahabi da muke magana yana cikin na farko-farko a cikin shiga musulunci. Saboda me? Qad aslama fil yawmi tali li Islami Abubakar. Abubakar ya riga shi musulunta ne da kwana ɗaya. Ka san ko su an na farko ko? Kwana ɗaya Abubakar ya riga shi musulunta. Wa kana islamuhu ala yadai as-siddiq nafsihi. Abubakar yana karɓar musulunci ga Annabi Rahama alaihi salatu wasalam, yana dawowa sai shiga da'awa. Ka gani ko? Yana dawowa jiya ya amshi musulunci, yana dawowa gida sai shiga da'awa. Ko da aka waye gari yanzu har mutane sun fara musulunta ta hannu ne. Yanzu mu da'awar mata buwaye ko ba haka ba? Ga mu da makwabta a ofis, ga mu da makwabta a cikin anguwa, ga mu da makwabta a cikin garuruwa. Abin ma takaici su haka mana katin gayyata zuwa ga addininsu, ko ba suka shiga gida-gida suna raba bishara ba. Ina muke? Mutanenmu da a cikin jeji ko ba haka ba? Suna buƙatar da'awa ko ba su buƙata? To yanzu suwa a can cikin jeji suna kiristantar da su? Mu ne ko abin mamaki. Jiya ya musulunta, yau ya fara kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci. Mu ko gadon abin muka yi ma. Amma don Allah, kana da makwabci ko baka da? Kana da mutane cikin daji da ba musulmi ba ko baka da? Ka san su, mutum nawa kan musuluntar? Ba ma musuluntarwa ba, don ita wannan nuhi ne na Ubangiji. Mutum nawa ka tallata mu kalmar shahada? Cewa na addinin nan da ake yi, wani zaman nan da aka yi na banza, ba addini ba daidai ba ne. Don Allah, mutum nawa kawa haka a rayuwarka? Ba shi ne da'awar ba? Shi ne.
Fama bihi, lokacin da ya musulunta ne Abubakar ya ce mai, to ni dai ka gana musulunta, na karɓi kalmar shahada, kai ma ina baka shawara ka karɓi kalmar shahada. Abu Ubaida yanke shawara ya karɓa. Ba shi ɗaya ba, akwai Abdurrahman ibn Auf, akwai Usman ibn Maz'un, akwai Al-Arqam bin Al-Arqam. Su nawa kenan? Su huɗu. Abubakar Siddiq yanzu mai wannan daraja, je ya musulunta a musuluncin da ake yaƙa ake faɗa da shi, amma washe gari rana guda kwana guda ya samu manyan mutane guda huɗu duk sun zama musulmi. Haka ya ɗagago su zuwa ga annabin rahama alaihi salatu wasallam. A ɓoye fa, ana musuluncin ɓoye a wannan zamani, ɓoye ake yi. Ya ce to ku taso mu tai ilan nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo su gaban manzon Allah, ya ce annabi rahama an samu ƙari. Annabi ya buɗe ido sai ya ga Abu Ubaida, Abdurrahman ibn Auf, Usman ibn Maz'un, al-Arqam bin Abil Arqam. Ce ga sunan duk sun musulunta, na kawo su su bayyanar da musuluncin su gabanka. Fa a'lanu baina yadayhi kalimatul haqq. Anan sun ka bayyanar da kalmar shahada gaban annabi rahama alaihi salatu wasallam. Ba wanda ya sani, don ba a isa baka isa ka bayyanar da musuluncinka ba. Wa'annan bayan Allah da Abubakar ya zo da su, tarihi ya ce fakanul qawa'id al-ula allati uqima alaiha sarhul islam al-azim. Wannan ginin na musuluncin da haga ya game duniya ko, ya ce wallahi akan ginshikin su aka ɗora ginin. Da ba da su ba da musuluncin bai samu azuwa ba. Yanzu wa'annan bayan Allah na saukowa ga wanda ya san musulunci, wallahi ba su saukowa. A kansu duk duniya ta yarda, duk inda hagga musuluncin ga ya kai, wallahi a kansu ne aka dora. Aisha Abu Ubaida tajribatal muslimin alqasiya fi Makkah munzu bidayatiha ila nihayatiha. To kadiba, tun ba a yi Darul Arqam ba ko su sun ka musulunta, tun ba a samu gidan da za a ɓoye ba ma. Shi yasa tarihi yake cewa Abu Ubaida ya ɗanɗani jarabawar da musulmi na ɗanɗana, jarabawa matsananciya alƙasiya a cikin garin Makka, don da su an ka fara kuma da su an kai ƙarshe. Duk wahalar da ka ji musulmi sun sha Makka, da su an ka fara. Wa'ana ma'al muslimina sabiqina min unfiha wa darawatiha. Abu Ubaida ya ɗanɗana shi da sauran musulmi da suka fara musulunta farko irin tsananin da suka sha Ƙuraishawa da yi musu, wa darawatiha, da irin adawar da Ƙuraishawa na gwada musu, wa alamiha, da irin raɗaɗin azabar da Ƙuraishawa na yi musu, wa ahzaniha, da baƙin cikin da Ƙuraishawa na nuna musu. Malam yu'anihi atiba'u dinin ala zaharil ardi. Yace ban san a tarihi wasu sun yi addinin da al'umma ba ta so ba sun ka game da wahalar da bayan Allah nan na game da ita a duk duniya, tarihin duniya. Wasu mutane, wasu bayan Allah da an ka azabta saboda addini, ba a yi irin waɗannan bayan Allah ba a duk tarihin duniya. Shi sace ala zaharil ardi a duk tarihin duniya. Fasabata lil ibtila, kuma haka suka yi haƙuri suka kafe kafafunsu a cikin wannan jarabawa, wannan ibtila'i. Wa sadaqa Allah wa rasulahu fi kulli mawqifin. Babu wani matsayi da Abu Ubaida ya haɗu da shi na azaba ko jarabawa ko wahala ko musiba da ya girgiza. Duk bala'i Abu Ubaida sai ya gazgata Allah, ya gargata manzon Allah. Ba shi Abba Hassan ya gazgata ba ko? Duk azaba sai ce ina nan akan gasgata Ubangiji na da manzona. Ba a taɓa samu ya girgiza ba.
Lakin mihnata Abi Ubaida yawma Badrin faqat fi unfiha husban alhasibina. Ba ka ji wahalar da aka sha ba? Yace amma Abu Ubaida jarrabawar da ya haɗu da ita a yaƙin Badar faqat tarin jayi husban alhasibina, duk zaton mai zato a cikin tsananinta. Yanzu kana nan kana ta zaton kila kaza ne, kila kaza ne, duk abin da za ka tunano. Wa tajawazat khayalal mutakhayyilina, duk tunanin da za ka yi, ka san akan tunanin an ce Gusau ko ban taba zuwa ba, zan dan ji tunanin a cikin kwakwalwata ko. Yace duk abin da za ka tunano na jarabawa da ya haɗu da ita Badar, yace da wahala ka kamo wannan fitinan, da wahala. Ce kila kaza ya haɗu da shi, kila kashe shi aka yi, kila duk abin da za ka tuna bai kai wahalar da fitina da jarabawa da ya haɗu da ita ba a Badar, sai dai an faɗa ma, amma tunaninka bai kamo shi, zatonka bai kai can. In ɗalaka Abu Ubaidata yawma Badrin yasulu baina sufufi saulatan. Malam sai fara faɗa ma abin da ya faru a Badar ɗin. Ya ce an hito Badar, kun san yaƙin Badar. To kalli yanzu ga Abu Ubaida can, in ɗalaka Abu Ubaida ta yawma Badr yasulu baina sufufi saulata man la yahabu rada, yana kai da kawo a cikin safin mayaka irin kai da kawo wanda ba ya tsoron mutuwa. Ai ka san wani da shi ake, amma dai baya baya yake, saboda me? Yana tsoron mutuwa. Fahabahu almushriku na ranar Badar, da ganin Abu Ubaida na wannan takama, arna kowa ya kauce, tsoro ne akai. To haɗu da shi ka tai lahira. Duk mushrikai. Wa yajulu jawlata man la yahzar al-maut, haka ko ya ci gaba da kai da kawo a cikin safin mayaka irin kai da kawo wanda ba ya tsoron mutuwa, ba ya saunar mutuwa. Fahazirahu fursanu quraishin, amma duk wani barde cikin arna saunar Abu Ubaida ya kai, ba ya taron Abu Ubaida, da ya taso ma barade sai su kauce. Wa ja'alu yatanahawna anhu kullama wajahuhu. Duk sanda ya taso masu sai su kauce, yatanahawna anhu. Wa ja'alu yatanahawna anhu kullama wajahuhu. Yayi daidai ko? Yayi daidai? Zai bada ma'ana? Kullama wajahuhu yayi. Yatanhauna anhu, ƙoƙarin suka su kauce mai go? Kullama wajahuhu, duk sadda suka ta sai barde ya zaburo ga musulmi can, ko da ya kula Abu Ubaida na sai ya kauce, sai ya kauce. Lakin rajulan wahidan minhum ja'ala yabruzu li Abi Ubaida fi kulli ittijahi. Sai mutum guda aka samu cikinsu, in Abu Ubaida ya zaburo ya gane gaba gare shi, Abu Ubaida ya kauce mai. Mutumin ya sake hitowa gaba ne ya tara Abu Ubaida, Abu Ubaida ya kauce. Fakana Abu Ubaida ya taharrafu an ɗariƙihi wa ya tahasha liƙa'a. Abu Ubaida ko san haɗuwa bai yi da shi, shi kan wannan mutum. In ya taso ma Abu Ubaida, Abu Ubaida kaucewa yake.
In Abu Ubaida ya gane nan ko ya ta san ma'arna, shi Abu Ubaidan in dai ya ga mutumin to kaucewa yake. Shi ɗai an ka samu haka duk a fagen yaƙin Badar. Amma duk sauran barade wanda duk ya haɗu da Abu Ubaida shi ka gudu. Amma sai wannan shi ɗaya aka samu yana hito na hito da Abu Ubaida, Abu Ubaida na kauce. Walajjar rajulu fi alhujum, mutumin ko ya matsa yana kai ma Abu Ubaida hari, yana son a haɗu a gwabza. Wa akthar Abu Ubaida min at-tanahi, Abu Ubaida ya yawa baya son haka. Da mutumin ya zaburo Abu Ubaida ya kauce. Wa saddar rajulu ala Abi Ubaida al-masalik wa waqafa ha'ilan bainahu wa bain qitali a'da'illah. Da mutumin ya ga haka, sadda duk Abu Ubaida ya ta san ma'arna zai kashe su ko ba haka ba, sai mutumin ya zo ya tare. Abu Ubaida ya kasa. Idan ya kauce ya bi wa'yancan arna, wancan mutum ya sake bi ne ya tare Abu Ubaida. Da haka ya hana Abu Ubaida kai ga arna. Ila ana ganewa. Su arnan suna gudu, amma shi wannan bawan Allah yana hito na hito yana kai ma Abu Ubaida hari. Yanzu hatta kai ya hana Abu Ubaida ya kai ga arnan ya yi jihadi ya kashe arnan. Falamma daqa bihi zar'a, lokacin da aka cimma iyaka hankurin Abu Ubaida, tunda jihadin ba zai yi ba kenan. Daraba ra'asahu, Abu Ubaida ya ɗauki takobin nan nashi ya cira ta ya azaga kan wannan bardan. Darabatan, sara guda yi, amma fa falaqat hamatahu falqataini, ƙwalluwar kan sai ta rabu biyu. Fa kharrar rajulu sari'an baina yadayhi, mutumin sai ya faɗi matacce gaban Abu Ubaida. Abu Ubaida ya samu dama sannan ya isa ga arna, aka ci gaba da kisa. Ana ji ko? Wa hake tunani wanda aka kashe shi? Yasa mala ya ce la tuhawil ayyuhal qari'ul karim an tukhammina man yakunu ar-rajul sari. Ka ban ma hasashe ko tunanan wai wane ne wannan mutum da Abu Ubaida ya kashe, bar ma wannan tunani. Amma qultu laka inna unfa tajriba faqa husban alhasibina, ban ce ma jarabawa da Abu Ubaida ya faɗu da ita ta wuce tunani mai tunani ba, ban ce ma haka ba. Wajawaza khayal almutakhayilina, ba na faɗa ma musibar da Abu Ubaida ya faɗu da ita a Badar ta wuce tunanin mai tunani ba, na faɗa ma haka. Walaqad yatasadda'u ra'suka idza arabta anna ar-rajula sari'a, ya ce yanzu kanka zai yi ciwo. Iza arabta, lokacin da zaka gano annar rajula sari'a huwa Abdullahi ibn al-Jarrah walidu Abi Ubaida. Wannan gawar da muke baka labari mahaifin Abu Ubaida ne da ya haife shi da kai ne, baban shi ne na cikin shi. An haɗu da jarba ko ba a haɗu da ita? Sai kanka ya buga in ka ji haka. Mahaifi ne wanda ya haife shi da ciki ne, gashi cikin sahun arna ya yi irin wannan mutuwa. Jama'a, akwai tashin hankali ko babu? Akwai tashin hankali. Mutumin da ya taimaki addini irin wannan taimako ya haɗu da wannan jarabawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku kalli yadda Allah ke jarabawa ne. Jarabawa kenan. Mahaifi ne duk sadda baradan arna ke gudu su haɗu da Abu Ubaida, sai uba ne ya zo ya tare shi, ya kauce mashi. In ya yi nan, uba ne ya zagayo ya tare shi, ya kauce mashi. Sai da ta kai ya gano uba ne ya hana shi ya yi abin da Allah ya ce a yi, sannan ya ɗauki wannan mataki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa mala ya ce lam yaqtul Abu Ubaida abahu. Anan fa inda za ka samu sassabci, Abu Ubaida ba baba ne ya kashe ba, wa inna ma qatala shirka fi shahas abihi. Shirka ya kashe, sai dai a cikin gangar jikin uba ne. Ai shirka yake yaƙi da ita, sai dai matsalar da aka samu a cikin gangan jikin mahaifi ne, nan jarabawar take. Nan take ko fa anzalallahu subhanahu wa ta'ala fi sha'ani Abi Ubaida wa sha'ani abihi qur'anan. Ka san Allah baya bari ko? Wannan ba ƙaramar damuwa ba ce ga wannan babban sahabi, sai an samu sauƙinta. Ina za a samu sauƙin damuwa? Alƙur'ani ya sauka. Alƙur'ani ya sauka. Sai ku ga Alƙur'ani an turo mala'ika Jibrilu daga saman bakwai ya zo da saƙo ƙur'anan, faƙala alat kalimatuhu la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin minhu wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. Kaji dalilin saukar wannan aya. Qur'ani ya sauka da yabo da jinjina ga aikin da Abu Ubaida ya yi daga wurin Allah. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ko alama ba za ka samu mutanen da suka yi imani da Allah da ranar lahira ba, imani na gaskiya, yuwadduna man hadda Allah wa rasula, yazan suna bayyanar da ƙauna da soyayya ga wanda ya saba ma umarnin Allah da umarnin manzon Allah. Duk wanda ya saba ma umarnin Allah da umarnin manzon Allah, mai imanin gaskiya ba zai bayyanar da soyayya ga wannan mutum ba. Ba zai bayyanar da soyayya ga wannan mutum. Jama'a, akwai gyara ko babu? Akwai gyara. Kuma don ta ƙare sai Allah ya ce walau kanu aba'ahum. Kuma mutumin da ya ƙi Allah ya ƙi manzon Allah, ko mahaifinka ne, a wannan ɓangaren dole sai ka nuna mai ƙiyayya sannan imaninka ya tabbata. A wannan ɓangaren, ina fata a gane, a wannan ɓangaren, don akwai wa sahibhuma fi duniya, ko ba haka ba, ma'arufa. Al'amarin duniya wannan ba damuwa ba ce, ɗebo mai ruwa, in ma ba ya iya wanka yi mai wanka, in ma kaza ne yi mai kaza, amma in aka zo a wannan ɓangaren naƙin Allah dole ka nuna mai rashin ƙauna, haka Allah ya ce. Walau kanu aba'ahum aw abna'ahum, ko ɗan da ka haifa na yaƙi Allah yaƙi manzon Allah, a wannan ɓangaren dole ka nuna mai ƙiyayya. Aw ikhwanahum, ko ƴan uwa, aw ashiratahum, ko dangi. To yanzu aka ɗebe wannan saurawa kenan. Akwai mai sauran wani matsayi? Uwaye, ‘ya'ya, 'Yan uwa da dangi duk an ce ko su ne ta saurawa, ba wanda ya rage. Amma haka lalacewa irin tamu, ko sani ne baka yi ba, baka ma san inda ya hito ba. Ya ƙi Allah, ya ƙi manzan Allah, wai amma kana ƙauna ta saboda fati ya haɗa ku. Ana samu wannan ko ba a samu? Wai fati ya haɗa ku, wai me a fatin ga saboda Allah? Kada fa fatin ga ya kuma mana wani Allah fa. Ko ba haka ba ne jama'a? Ni ina jin tsoro kar fatin nan ya koma mana wani Allah. Saboda duk wani abu da ya ɗauki hankalinka har kana iya saba umarnin Allah saboda shi, ya koma ma wani Allah. Ya koma ma wani Allah. Sai Allah ya ce amma masu daurewa, saboda sai an daure wannan wallahi. Ɗaukar wannan mataki na duk wanda ya ƙi Allah ya ƙi manzon Allah, ka ƙi shi a wannan ɓangaren. Ka nuna mai ƙiyayya. Wallahi sai an jajirce. Sai Allah ce to waɗanda kuma suka jajirce akan haka, ula'ika kataba fi qulubihimul iman. Shine Allah ya tabbatar da imani a cikin zukatansu. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma ya ƙarfafa su da ruhi daga gare shi. Allah ka sa muna cikin su. Wa yudkhiluhum jannatin, sune Allah yayi alƙawalin sawa aljanna gobe alkiyama. Tajri min tahtiha al-anhar, wadda kake jin ana ba da labari, ita ƙoramu ke gudana, ruwan aljanna na marmarin aljanna, ba aikawa za ka iya kawo ma ba, a'a kana zamne bisa gadonka ƙorama tana gudu. Kila an gane. Ai duk wannan tsare-tsaren da ake gani na cigaban duniya ko koyo ne ake yi da aljanna. A kai ruwa toilet, a kai ruwa ina, a jawo ruwa ina, duk wai koyon aljanna ce ake yi. Daɗin ka yana aljanna. Saboda nan in babu wuta ruwan ba su zakkuwa wani lokaci, ai ko? Ko suna zuwa? Kuma a cikin five suke tahowa ko ba a cikin five ba? To don Allah a jawo mana ƙoramu mu muke magana. Ko ba gane ba? Ba magana five ake ba. Eh, ƙorama ta riƙa gudana gidajenmu. Yana yiwa? Ruwan honhon ma sun buwaya. To duk mutumin da ya kwafatar da aljanna saboda ga duniya jama'a, ya yi asara ko bai yi asara ba? Babba. Famfon ma, ruwan famfon ma ba su iya kai gidajenka. Ka yi asarar. Yanzu ba maganar famfo 5 ake ba, a ƙorama, an dai san ƙorama. Ita ce za ka gani tana gudu zabban shawa in kana da buƙatar sha. Khalidina fiha, kuma ba shi abin daɗin da ya birgewa ba, in an shiga irin wannan ni'ima babu karewarta. Khalidina kenan ko? Allah ce radiyallahu anhu wa radu anhu. Sun samu wannan daraja ne saboda radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Ula'ika hizbullah. Irin waɗannan mutane su ake ce ma hizbullah. Ba haka baki abin yake ba, ko ba haka ba? Ga aiki yake ko? Ashe akwai ƙungiya ta Allah. To waɗannan su a ƴan ƙungiyar Allah. Duk mutumin da za ka ga zai ɓata alaƙa ta da wanda ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah saboda ƙin Allah da manzon Allah, wallahi shi ai ɗan ƙungiyar Allah. Haka Allah ya faɗa, ula'ika hizbullah. Ce ala ku saurara, inna hizballahi humul muflihuna. In an zo lahira ba nan take bayyana ba. Wallahi duk wanda kun ka gani cikin waɗanda na samu babban rabo ya fito ne cikin 'yan ƙungiyar Allah. Duk wanda bai shigo cikin ƙungiyar Allah ba, wallahi baya da rabo ranar alkiyama. To su wane ne 'yan ƙungiyar Allah? Kuma Allah ya faɗa mana nan ko bai faɗi ba? Masu bayyanar da ƙiyayya da gaba ga waɗanda na ƙi Allah da manzon Allah. Wallahi in baka shigo ba, an ka kai lahira, magana ta lalace. Magana ta lalace. A wurin Allah dai ranar lahira ko ba na ake buƙatar babban rabo ba. Allah ya ce wallahi duk wanda kuka gani ya shigo cikin almuflihuna dan ƙungiyata ne. Su ko ƴan ƙungiyata kun ji halin da suke ciki. Gaba da ƙiyayya suke bayyanawa ga duk wanda ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah, musamman a harkar ƙin Allah da ƙin manzon Allah.
Wanda duk ya yaƙi addinin musulunci, ya yaƙi musulmi, to a wannan ɓangaren dole ka hito da ƙiyayya gare shi, ko da mahaifinka ne, ko da ɗan cikinka ne, ko da ɗan uwanka ne na jini, kai duk danginku in sun taru suna cikin wannan yanayi, dole ka hito ka bayyana da ƙiyayya gare su gabaki ɗaya a wannan yanayi. Yanzu jama'a, a wannan ƙasa abin bayyana yake ko ba bayyana yake ba? Muna da wani kahirin amana mama yanzu a Najeriya gadai ga abin da ke bayyanawa. Duk kafirin da a ƙasar ga baya da manufa mai kyau ga musulmi da musulunci. Kuma yana tabbata muku ba musulmin arewa ba fa, muna da alaƙa da musulmin kudu, suna faɗa mana irin matsalar da suke fuskanta a kudu. Suna faɗa mana. Hita batun zaɓe, akwai wanda ya gaya mana nan Ibadan ba wani wuri ba. Wallahi in za ka je wani ofishi a matsayinka na musulmi sai ka sha mamaki a Ibadan nan, ba wani gari ba. A matsayinka na musulmi ka je wani ofis neman buƙata sai ka sha mamaki. Ibadan ka kusan Ibadan ba ka tunanin haka ko? Amma wallahi akwai wani dokta da nake hira da shi yake gaya min haka. Yace wallahi suna shan matsala. Yanzu innan kafirai ya kamata ka nuna musu soyayya da ƙauna. Duk abin da muke fuskanta a arewacin Najeriya saboda muna mi? Saboda muna musulmi, saboda musulunci. Ko akwai wani abu da ya kai banda wannan? Babu. Shi yasa aka fito mana gabas da yamma, kudu da arewa, ƙasa da sama. Malace lam yakun zalika ajiba min Abi Ubaida faqad balaga min quwwati imanihi billahi wa nushihi lidinihi. Yace alqur'ani a sabko da shi daga sama don ka. Kila ba ku gane ba ko? Saboda wa an ka sauko da ayoyin nan? Saboda Abu Ubaida. Allah ya takai da mala'ika Jibrilu daga saman bakwai, je ma annabi Muhammad da saƙo saboda Abu Ubaida. Jama'a, daraja ta kai daraja ko bata kai ba? Wallahi wannan ya ce ba abun mamaki ba ne Allah ya wa Abu Ubaida wannan alfarma, ba abin mamaki ba ne. Saboda me? Ƙarfin imani ne da Allah, da nasiha ta ga addini, da amana ta ga al'umma annabi Muhammad ya kai matsayin da ɗama had ilaihi nufusan kabira indallah. Mutane masu girma da yawa a wurin Allah suna tsinkayar Abu Ubaida, suna kallon Abu Ubaida, suna da kwaɗai gare shi. Don haka ba ka jin abin mamaki. Amma bari mu faɗa ma wata ƙadiyya guda kafin mu ruhe. Haddasa Muhammad ibn Ja'far qala qadima wafdun minan nasara ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu baƙi kiristoci sun zo ga annabin rahama a Madina. Faƙalu ya Abal Qasim ib'as ma'ana rajulan min ashabika tardahu lana liyahkuma bainana fi ashiya'a min amwalina ikhtalafna fiha fa innakum indana ma'asharal muslimina mardiyun. Wata kaliya ce zan kawo ma. Wata rana annabi rahama yana zaune tare da sahabbai, sai ga baki kiristoci suka isko annabin rahama alaihi salatu wasalam da sahabbai ne. Bayan sun zauna an gaisa, kiristoci hakan laka jiya, me ya kawo ku? Suka ce ya annabin rahama, ya Abal Qasim, tunda shi ba su yadda annabin ba ne ba, ya Abal Qasim, mun zo ne neman alfarma gare ka. Yace wace irin alfarma? Yace if asma'ana rajula min ashabika, muna so ka tura mana wani mutum guda cikin sahabbanka, tardahu lana, wanda ka yadda da shi gare mu, yazo liyahkuma bainana min ashiya fi ashiya'a min amwalina ikhtalafna fiha. Rikici ne na dukiya ya samu tsakaninmu, an yi rikicin an kasa warware shi, Amma dukkaninmu mun ittifaki, mun amince ma ka ba mu mutumin da ka yarda da shi ya zo ya yi mana hukunci dangane da wannan rikici. In ya yi hukuncin kuma mun yarda da shi. Fa innakum indana ma'asharal muslimina mardiyuna. Wallahi ku musulmi halayenku sun bayyana gare mu, ɗabi'unku sun bayyana gare mu. Ba mu dai musuluncin ba mu yarda da shi ba, amma halayenku sun isa a yarda da ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kun ji abin da suka zo ko? Nan ma in ka kalli wancan ɗazu ba mu yi magana arna ba, to dawo cikin mu ka ga matsalar kuma. Akwai ta ko babu ta? Wani musulmi ne ya bayyana ma arnan da yake tare da shi shi musulmi ne ta hanyar ɗabi'u masu kyau, ta hanyar ɗabi'u na gari? Har shi wanda ba musulmin ba, ɗabi'ar ka ta sa ya gane, kai, wannan mutum na yarda da shi. Mutum nawa aka samu haka? Je majalisa, in ana magana badakala da ɓata dukiyar ƙasa, akwai magana musulmi da wanda ba musulmi ba? Je ofisoshinmu, in ana magana yasashe dukiyar ƙasa, akwai musulmin da ya ba da shawa har waɗanda ba musulmi su ce, kai, wannan mutum na Allah ne? Har yanzu dai ba mu, ni dai har yanzu ban samu labari ne ba. Kaga ashe kenan in ka dibi can dole ka dibi nan. Shi kenan ai da ɗabi'a ce za ka jawo makwabcinka, da ɗabi'a za ka jawo shi. To ba mu da ɗabi'a, ba mu da hali na gari, ba mu da bambanci da mu da arna a wajen satar dukiyar ƙasa, a wajen kaza, a wajen kaza. Yaya za a yi su yarda da mu? Yaya za a yi su amshi musuluncin mu? Ka san in dai don mu za a amsa musulunci ba a amsa tai. Wallahi in ba don musuluncin nan na Allah ba ne, ka san ba a amsa, ba a shigo shi saboda mu. To wace ɗabi'a mun ka gwadi? Manzo Allah ya ji ƙarar da suka zo da ita, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce etuni al-ashiya ab asma'akum al-qawiyy al-amin. Yace ku bari an jima da yamma ku dawo, zan ba ku wanda za ya tahi ya yi maku hukunci. Ina ganin nan ya kamata mu aji. In muna cikin masu rayuwa sai mu dawo fadar annabin rahama alaihi salatu wassalam, idan lokacin dawowarsu ya yi mu ji abin da zai faru. Bayanin da mun kai daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuskure ne Allah ya yafe mana ya cire shi a cikin zukatan masu sauraro. Wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.